أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل السلام وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya nufe mu da rayuwa zuwa wannan lokaci. Kuma masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka na halin mutum sabulun wankansa, ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV. Har yanzu muna nan dai a cikin wasa'ilu ikhtisabil akhlaqil hasana. Idan ba manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi tsaya akan maganar Abu Ya'ala, wanda yake cewa Abul Husain ibn Munada ya yi ruwaya da isnadinsa har izuwa ga Al-Husain ibn Ismail, yake cewa na ji babana yana cewa mun kasance muna zama a majalisin Imamu Ahmad kusan mutum 5,000 ko ma sama da haka, amma ƙasa da 500 ne suke rubuta wani abu na ilimi. Sauran duka abin da suke koyo shine husnul adabi wa husnul samti, wato koyon kyakkyawan ladabi da kuma koyon kyakkyawan kawaici, wanda wannan shi zai gwada maka wa'annan ababai guda biyu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin cikin mutum sama da 5,000, idan ka cire 500 fa, ka ga mutum 4,500 kenan, duka abin da suke koyo shine wannan husnul adabi da kuma husnul samti. Kenan wannan ya nuna samun wa'annan ɗabi'u guda biyu a cikin al'umma yana da muhimmanci matuƙar gaske. Muna fata al'ummanmu su rungumi wannan domin shine ci gabanmu, musamman kuma malamai da ɗaliban ilimi. Akwai buƙatan su zama sun ɗara kowa wajen ladabi mai kyau, wajen kyakkyawan kawaici. Yawan surutu da hayaniya ba burgewa ba ne ba, musamman a gun ɗalibin ilimi. Yanzu za mu ci gaba kan maganan Ibrahim bin Habib bin Shahid, yake faɗawa ɗansa, ya ce, ya bunayya i'til fuqaha wal ulama, ya ce ya kai ƙaramin ɗana, ka zai kewa alfuqaha, malaman fiƙihu, masana fiƙihun addinin musulunci, wal ulama, da kuma malamai. Kenan akwai bambanci tsakanin malamai da alfuqaha. Al'ulama'u masana, alfuqaha'u kuma ma'abuta fiƙihu, ba wanda suka karanci littattafan fiƙihu ba, a'a, wanda suka karanci nassoci na shari'a na Alƙur'ani da sunna, suka musu kyakkyawan fahimta, kuma fahimta mai zurfi, yanda kowane abu za su iya zaƙulo masa hukuncinsa ta ƙarƙashin wa'innan nassocin. Wannan su ne alfuqaha. Ya ce wa ta'allam minhum, ka je kaka koyi ilimi a wajensu. Wannan ya nuna mana cewa ba a ɗalubta ta hanyar teach yourself, koyi da kanka, kamar yadda yanzu yawanci ɗaliban ilimi haka suka runguma.
Mutum ya je ya kulle kansa ya saurari kaset ɗin wani malami, ko ya shiga Google ya dubi ma'anan kalman kaza. Ta wannan hanyan zai malantar da kansa da kansa. Abun baƙin ciki, har an samu ɗaliban ilimi da suke fitowa su ce su ba su da malamai. Wannan ya nuna iliminka bai da asali kenan. Kuskure ne, rashin gane menene ilimi ne mutum ya yi alfahari da cewa wai shi bai da malami, kamar shi yana ganin gwaninta ne, alhali ya zubar da kansa ne. Duk maluman da muke da su, idan kana karanta tarjamansu, da an zo an faɗi shekaran da aka haifi mutum, an faɗi nasabansa, iyayensa, an faɗi shekaran da aka haife shi, wataƙila an faɗi wurin da aka haife shi da shekaran haihuwansa, sannan za a zo a yi nash'atuhul ilmiya, wato ƙuruciyansa cikin harkan ilimi. To a wurin ne za a ce ya yi karatu gun malam wane da malam wane da malam wane. Ganin cewa gaggan malamai ne masana, ya koyi ilimi a gunsu, a gurinsu ya samu ilimi, to wannan yana nuna shi ma malami ne, domin malamai ne suka karantar da shi. Idan kuma an ga malamansa, to sai a dawo kuma shi a dubi ɗalibansa, domin ɗaliban da ka yaye su ma suna gwada matsayinka a fagen ilimi, suna gwada zurfin iliminka. To amma mutum ya fito ya ce wai shi bai da malami, to idan ka koyi ilimi, kai ka sani wannan ba ilimi ya koya ba, kawai hauragiya ne ya koya. Zaka dole ne ɗaliban ilimi mu natsu, mu zanto masu tarbiyya, masu ladabi. Sannan bayan ka koyi ilimi a gunsu, ya ce wa khudh min adabihim, sannan ka ɗosana, ka cirato daga ladabinsu, wa akhlaqihim, da halayensu, wa hadiyihim, da kuma shiriyansu, ma'ana dai rayuwansu ta addini, rayuwansu ta zamantakewa, halayensu da ɗabi'unsu, ka kwaikwayi wannan. Fa inna zalika ahabbu ilayya laka min kathirin min alhadis. Yace samun wannan ya fi soyuwa a gare ni laka, a wajenka, ka koyi wannan ya fi min ka je ka koyi hadisai da yawa alhali babu ladabi, babu tarbiyya. Kun ga malaman magabata yadda suke, ba wai ka tara ilimi, ka haddace kaza, ka haddace kaza, amma idan aka ganka ba za ma iya danganta ka da ɗaliban ilimi, ko ta wajen shiganka, appearance ɗinka ba zai nuna alaman malanta a jikinka ba. Yau mun waye garin ka ga mahaddacin Ƙur'ani sai ka ɗauka wani ɗan tasha ne, bai mutunta Alƙur'anin da ya haddace, suturansa ba ta yi kama da mahaddacin Ƙur'ani ba, ya wulaƙanta Ƙur'anin da ya haddace, bai da bambanci da ɗan ƙwallo, ko ma ka gan shi da rigan 'yan ƙwallon ne a jikinsa, kuma hafizin Alƙur'ani ne ko masanin ainihin abinan hadisi ne. Kaga wannan ba ainihin abinan ba. Sannan halayyansa ba kyau, ba ainihin abinan sanin ya kamata, ba dattaku, babu tsari, kawai rayuwa a hargutse. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Wannan ainihin abinan matashiyar magana za mu rufe ta da maganan Al'amashu, ya ce kanu ya atuna Hammam ibn al-Harisi ya ta'allamuna min hadihi wa samtihi. Ɗalibai ilimi sun kasance suna zuwa wajen wani malami da ake ce ma Hammam ibn al-Harisi, Hammam ibn al-Haris. Me suke yi a gunsa? Ya ta'allamuna min hadihi, suna koyon wani abu na shiriyansa, yadda yake gudanar da rayuwarsa ta addini, sannan wa samtihi, da kuma wani abu na kawaicinsa. Wannan shine malaman da, kuma shine ɗaliban da. Yanzu wani malamin ma me zaka koya a gunsa? In dai an zo a wajen ɓangaren tarbiyya, watakila gara kai ɗin. Saboda haka wannan yake nuna mana lallai malamai su yi ƙoƙari ya zama a su ne abun koyi. Akwai abin da al'umma za ta koya a gare su ta fannin ɗabi'u da halaye na gari. Allah ta'ala ya samu dace.
Wasila ta 17 ita ce ad-daqtul ijtima'i min qibalil mujtama'il islami. Hanya ta 18 daga 17 daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye na gari akwai ad-daqtul ijtima'i, muna iya cewa matsin lamba ta wajen al'umma. Idan an samu matsin lamba ta wajen al'umman da mutum yake raye a ciki, wannan shi ma zai sa halayensa su kyautatu, zai sa ya gyara halayensa. Min dimni majmu'atil wasa'il allati i'tamada alaiha al-islamu, yana daga cikin gungun hanyoyin da musulunci ya dogara a kansu, fi taqwimil afradi, wajen seta ɗaiɗaiku, wa islahihim, da gyara su, wa ilzamihim bi kamalis suluki wa fada'ilil akhlaqi, da kuma lazimta musu kamalar halaye da ɗabi'u. I'tamada alal mujtama'il islami sawi, musulunci ya dogara akan al'umma musulma wacce take shiryayya miƙaƙƙiya. Wa dhalika lima lil mujtama'i min sultatin ma'anawiyyatin fa'ala, saboda al'umma tana da wata fawa ta ma'ana wacce take very active, wato al'umma wacce take fa'ala ko kuma sulɗa fa'ala wacce take ainihin aikace, wa mu'assira, kuma mai matuƙar tasiri, ala nufusil afradi, a bisa zukatan ɗaiɗaikun mutane. Idan kana zaune cikin al'umma, wannan yau ya maka nasiha, wannan ya ga abin kayi wani abu da bai dace ba ya maka faɗa, wancan dattijon ya tsawatar, wancan dolenka in dai kana cikin wannan al'umma, dole ka dawo ka rungumi abin da suke raye a kai na abina. Amma idan ka ta rayu cikin al'umman da ba ruwanta da wannan, ba manufan gyara, ana kallon ka duk abin da ka ga dama ka yi, to wannan har abada ba za ki gyaru ba. Da haka al'ummanmu tana buƙatan, unguwanninmu da garuruwanmu suna buƙatan masu ainihin abinan faɗawa mai zama duk abin da ka yi maras kyau, to za ka samu wanda za su maka faɗa, ba za a ƙyale ka ba, za a yi shiru. Malamai su yi, dattawa su yi, hukumomi su yi, ya sa ido da matsin lamba akan kar a bari mutum ya aikata mummuna. Wannan zai sa dole mutum ya gyara halinsa. Wa tarji'u hadhihi sultati al-ma'nawiyya ila anna al-farda juz'un min al-mujtama'i alladhi ya'ishu fihi. Wannan fawa ta ma'ana tana komawa ne zuwa ga cewa shi ɗan adam a matsayinsa na shi a cikin kansa, a shi kankin kansa, juz'un, memba ne, wata gaba ce daga cikin al'umman da yake raye a cikinta. Gaba ce daga cikin gaɓoɓin al'umman da yake raye a cikinta, kaman wani yanki ne daga cikin wannan al'umma. Da haka idan al'umman ta zama nagari, to dole shi ma ya zama nagari. Walahu min mujtama'ihi masalihu kathira madiyya wa nafsiyya. Dole yana da wasu buƙatu a wajen al'umman da yake raye a ciki, yana da maslahohi masu yawa, ko dai wanda suke na zahiri na abun duniya, ko kuma buƙatu irin na zuciya. Yana buƙatan a tausaya masa, yana buƙatan ƙauna, yana buƙatan mutuntawa. Wa'innan duka wato masalihu ne nafsiyya, wanda ɗan adam yana nufin buƙatan ihtirami, yana buƙatan mutuntawa a cikin al'ummansa, yana buƙatan tausayinsu, yana buƙatan ƙaunansu gare shi, yana buƙatan girmamawansu gare shi. To wa'innan kuma ba za su tabbata ba, ba zai cin musu ba, dole sai ya zama wato ya bi wani abu daga cikin abin da al'ummar take buƙata. Dole yana sai ya bi wasu abubuwa daga cikin abin da suke buƙata. Idan ba haka ba, to ba zai samu shi ma nasa buƙatun ba. Wannan zai sa dolensa ya gyara ainihin karkatansa, ya miƙar da karkatansa, ya tsabtace halayensa domin ya samu biyan wa'yannan buƙatu nasa. Sannan ya ce, wa bima annal insana ka'inun ijtima'iyyun wala yastati'u an ya'isha aishan sawiyan saliman. Kasancewar ɗan adam halitta ce ta zo mu zauna, ba zai yiwu ba ɗan adam ba zai iya ya rayu rayuwa ta daidai, saliman, rayuwa amintacciya, illa min dimni mujtama'in minan nasi, sai in ya samu kansa cikin wani society na mutane. Kana irtibatu bil mujtama'i nabi'an min hajatihi ilaihi. Don haka alaƙansa da al'umman sai ya zama yana ɓuɓɓugowa ne daga buƙatuwansa zuwa ga wannan al'umma. Wal hajatu lishai'i dhi idaratin taj'aluha li hadha shay'i sultanan. Buƙatar wani abu kuma, zu iradatin, ma'abucin irada, yakan sanya wannan abun ya zama fawa a kansa. Idan misali mace kake so, wannan so da kake mata dole zai sa ya zama tana da wani abin da za ta iya maka, wanda in kana son ka same ta sai ka yi wannan abun. Bari mana misali da Ummu Sulaimin, lokacin da ta zama bazawara, Abu Talha ya zo ya ganta, shi lokacin bai musulunta ba, ya ga ta yi masa, ya harbu da soyayyanta, yana ƙaunanta kamar yayi yaya. Ya mata tayin aurenta, ta ce masa, ma mithluka yuraddu, ba irin ka ne zai nemi mace ta mai da shi ba. Ce walakin naka rajulun mushrikun, sai dai kash kai mushriki ne, wa ana imra'atun muslima, ni kuma mata ce musulma. Idan kana so na ka musulunta, zan aure ka, kuma musuluntan ka ma ya zama shine sadaki na, ba zan buƙaci sadaki ba. Ai Abu Talha da yake yana da buƙatan ta sosai, dole ya bi abin da take so, ya je ya musulunta ya aure ta. Ka kenan son abu yana sanya abun wa wata sarauta, wani iko, wani fawa a kanka, yanda dole. To haka abu, kana da buƙatuwa cikin society da kake rayuwa a ciki, baka isa ba ka ce ka ishi kanka da kanka. Komin iliminka, komin rawaninka na sarauta, komin rawaninka na malanta, komin arzikinka, dole kana da buƙatu wajen al'umman da kake raye da ita. To wannan buƙatun su za su tilasta maka kuma risinawa wasu tsare-tsare na wannan al'umman da kake raye a ciki. Saboda haka wannan zai sa dole ka canza halayenka. Idan halayensu na gari ne, dole kai ma ka canza naka don ka cimma wannan burace-buracenka, ka samu biyan wannan buƙatu naka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai ya ce, ya idh huwa la yuhaqqiqu hadhihi alhajati min nafsihi, domin shi kaɗai bai isa biya ma kansa wannan buƙatun ba, ma lam yakun radiyan inda idhin yas'a dhul hajati ila tahqiqiha, matuƙar dai bai zama radiyan wanda yake yarjejje ba a lokacin da haka kuma ya faru, to zai ainihin wato yi aiki, shi ma'abucin buƙatan zai tafi ila tahqiqi ridahu, zuwa ga neman yardan wanda yake neman buƙatan a gunsa, hatta yanala minhu hajatahu, domin ya samu wato ainihin biyan buƙatansa a wajen shi. To wa'innan alhajatun nafsiyya waɗanda suke almurtabita bil mujtama al-insani, wato wanda suke da alaƙa da al'umma, hajatul insani ila taqdiri, wato buƙatuwan mutum zuwa ga girmamawa. Ɗan adam duk inda yake yana buƙatan a girmama shi. Walidhalika yakdahu kathirun minal kadihina liyazfaru bi taqdirin nasi lahum. Shi yasa da yawa masu aiki suke aikatawa, su yi ayyuka masu wahala ma domin su rabauta Da girmamawan mutane a gare su, wa sana'ihim alaihim, da kuma mutane su dinga yabonsu, suna musu kirari cewa mutanen kirki. Mutum zai yi kyauta don sayan wannan yardan da wannan amincin, zai iya yin abubuwa iri-iri don samun wannan takadiri a wajen mutane. To wannan kuma zai sa dole ya nemi sajewa da su. Wa yamna'u kathirun minan nasi anfusahum min shahawatin muliha, da yawa daga cikin mutane suna hana kawunansu wasu buƙata masu tsananin buƙatuwa a gurinsu, wa ahwa'in, da soye-soyen zukata, ya tatsalla'una ilaiha, wanda suke zubar da yawu, miyau ɗinsu yake zuba don buƙatan wa'innan ainihin abinan ɗin, amma su bar su makhafata an yanzura nasu ilaihim bizdira'in wa tiqarin, domin kada mutane su kalle su da ƙasƙanci da tozarci. Suna tsananin buƙatan abun, yawun bakinsu yana zuba don wannan abun, amma suna ganin idan sun yi wannan, to taƙadiri da mutane suke musu za su rasa shi, da haka sukan haƙura da wannan abin da suke da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, domin kas su rasa wannan taƙadiri da suke buƙata. Sai ya ce, au makhafata an yu'aqibuhum bil hajri wal qati'ati, ko kuma don kada al'umman ta ƙaurace musu, ta musu uquba ta hanyar ƙaurace musu da yanke hulɗa da su, au bitalwimi, ko kuma ta hanyar wato aibanta su, wat tathribi, shi ma dai aibin ne, wal mazammati, da kuma ainihin mi zargi. Akwai wanda don gudun zargi kawai zai ainihin abin bar abin da yake yi maras kyau. At-tasrib shi ma yana nufin ainihin wato zargin, kamar yadda Annabi Yusuf yake gaya ma ‘yan uwansa, la tathriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum, babu zargi a kanku a yau, Allah ya yafe muku. Wa ma zalika illa min shu'uril fardi bi hajatihi ila taqdiri, ba komi ne ya kawo haka ba sai don shu'urin bawa, wato cewa yana da buƙatan girmamawan mutane a gare shi, wa hajatihi ila al-muhafazati ala karamati nafsihi bainan nasi, da kuma buƙatuwansa zuwa ga tsare karamansa, mutuncinsa a tsakanin mutane, kada mutuncin ya zube. Wa hadha huwa alladhi yaj'alu lil mujtama'i sultanan ala afradihi, wannan shi yake sawa kaga ita al'umma gaba ɗaya a dunkule ta samu saiɗara, ta samu iko akan membobinta, saboda kowa yana gudun idan bai ainihin abinan bi abin da suke so ba, to bukatunsa zuwa gare su kuma ba za su biya ba. Yudafu ila dhalika asbabu ta'dhiril jama'i alal fardi, ana haɗa wannan da kuma sabubban yin tasiri na al'umma alal fardi akan mutum ɗaya. Wa idh ittakhadha al-islamu dimna wasa'ilihi, idan musulunci ya riƙa a cikin gungun hanyoyinsa, li'ilzamil fardi bil manhajil akhlaqi, wato na lizimta ma bawa bin manhaji na halaye, alladhi rasamahu linnasi, wanda ya zana su ga mutane. Idan ya riƙi wannan, wato idan ya ɗauki wasilata daqtil ijtima'i, hanyar matsin lamba ta al'umma, alladhi yumarihu mujtama'ul islami, wanda al'ummar musulmai take amfani da shi, faqad amila bit tarbiyatil fardiyyati nabawiyyati, to yayi aiki da aikin ainihin abinan tarbiyya ta wato alfardiyya ta mutum ɗaya, shine individual, kuma tarbiyya irin ta annabi, wa bitarbiyatil jama'iyya, da kuma tarbiyya ta al'umma, ala takwinil mujtama'il islami al-awwal, wanda wannan ita ce hanya da musulunci ya bi ya tarbiyyatar da al'umman musulmi ta farko. Summa ja'ala min hadha al-mujtama raqiban ala afradihi, da haka ne kuma musulunci ya sanya Al'umma gaba ɗayanta a matsayin kaman supervisor mai sa ido akan ɗaiɗaikunta. Wa harisan sahiran, mai ya maida su mai gadi maras bacci, wa muhasiban, mai hisabi, adilan, mai adalci, wa mu'aqiban bi anwa'in shatta min anwa'il iqabil ma'anawi, da kuma mai yin uquba ta nau'o'i mabambanta juna daga cikin nau'o'in uquba ta ma'ana, wa mu'anniban, kuma mai zargi, wa nasihan, mai nasiha, wa amiran bil ma'rufi, mai aiki ta hanya, wato mai umarni da alheri, nahiyan anil munkari, mai hani daga abunki. Da haka fa min sha'anil mujtama'i an yumliya ala man yansha'u fihi, abu ne da yana daga lamarin al'umma ta yi imla'i, ta yi cifta ga wanda ya tashi a cikinta, aw yankharida fihi, ko kuma ya shiga jerin gwanonsu, ta lazimta masa fada'ilul akhlaqi, halaye na gari, wa mahasinu suluki, da ɗabi'u, bi sifatin amaliyatin fa'ala, ta sifa wacce take ta ainihin abinan aiki ko a aikace, kuma mai matuƙar tasiri. A dunkule dai abin da ake nufi shine ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, dole sai da wasu, kuma dole yana da buƙatu a wajen waƴansu mutane, kuma mutanen matuƙar bai gamsar da su, bai yardar da su ba, buƙatun ba za su biya ba. Wannan zai sa su zama suna da fawa a kansa wanda za su yi amfani da ita wajen saita halayensa. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Za mu yi matsaya a nan saboda lokaci, da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.